Masu kallon, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a channel ɗinmu na Salinga Pi. Bari in ɗana, ba wai da izgili ba, a'a, sai na soyayya da kuma na burgewa. Kamar yadda na ji malam yakan ce Man Sagir, to ni na faɗa ne na koyi da malam da kuma sha'awa da kuma burgewa da kuma son da nake ma malam. Musamman ina ji ya ce Man Sagir, to zai ba da misali ne na alkhairi. So wato Man Sagir ina yi nema da pioneers gaba ɗaya. Sha'anin Pi wato wani zan iya cewa wata irin rahama ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya yi mana. Na kalli wani bidiyo yanzu da aka yi, an yi ne kamar illustration ne aka yi, nuni ne ga ainihin duk wani pioneer to ya riƙe Pi ɗin shi, kada ya wulaƙantar da shi, kada ya wasa da shi, domin zai taimake shi a rayuwar shi. Yes. Bari zan kaɗan ne zan ɗauko daga cikin bidiyo ɗin kawai in sa mana mu gani, mu tabbatar cewa Pi ba wai ana magana, I'm not talking about kai ɗan Najeriya da kake kallo, no, ana maganan duniya ce gaba ɗaya. Yau duniyar ce gaba ɗaya. Bari mu kalli wannan bidiyo ɗin ko da na ɗan sakan 10 ne.
That's what you said last month. Do you think I run this place for charity?
Please, I'm trying. I'll have it soon, I promise.
Promises don't pay the bills, Daniel.
Months later, Pi Network enters its mainnet phase.
Pi Network has entered its mainnet phase.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wato Man Sagir, in ka kalli wannan bidiyo ɗin, inda a ce waɗanda suka yi mining ɗin Bitcoin sun samu faɗakarwa irin wannan waɗanda masu mining ɗin Pi suka samu, to da ina tabbatar maka ƙila yanzu da a arewacin Najeriya ba wannan labarin muke ba. Saboda muna da mutane masu kishin arewacin Najeriya, masu kishin Najeriya ita kanta, kuma sun yi mining ɗin Bitcoin. To amma rather unfortunate ba su samu irin wannan faɗakarwar da ake yi musu ba akan Bitcoin. Sai ya zama jahilan cikinsu sun fi yawa. Saboda jahilan ne suke ta musu dariya, suke ta musu izgili, suke ta musu kaza, har ya zama sun kasa riƙe Bitcoin ɗin, suka wulaƙantar da shi da sauransu. To da yanzu a arewacin Najeriya, tsakani da Allah, da ba wannan zancen ake ba. Domin na imani har ga Allah, a cikin wanda suka yi mining ɗin Bitcoin akwai wanda zai iya ɗaukan yara 500 ya ɗauki nauyin karatunsu na addininsu da kuma na bokonsu har zuwa university. But rather unfortunate ba su da yawa wanda suka yi mining ɗin. To amma alhamdulillahi, duba da wannan bidiyo ɗin da kuma irin abubuwa da nike gani. Ɗazunan na ga wani chat da aka tura ana ta sharing ɗin shi a group kamar wannan, yadda wani yake bayanin a China da ina ne da ina ne, yadda salary ma da Pi za a fara biya da kaza da kaza da kaza. Duk wayannan batutukan mun zo mun yi su, ana cewa ai su Salinga mayaudara ne, ƙarya ake yi, za su ci mutane ne. Fine. Kullum muka ce lokaci alƙalin zance. Duk abin da muka faɗa in gaskiya ne ma ƙarya ne, Allah zai nuna in muna da tsawon rai. Ko da bayan ba mu, na imani har ga Allah, Allah ba zai bar mu don mun yi ma mutane ƙarya akan Pi, ba zai bar mu ba. Wallahi duk wanda ya zo ya yaudari mutane akan Pi ko wani abu, yana kabarin sai azaban Allah ta ishe mishi. Idan kuma a'a, ka nusar da mutane ne alkhairin Pi da sauransu, ko da kai baka kai lokacin da za a ci ba, alkhairin Allah sai ya ishe maka. Saboda an ce duk wanda ya sunnanta ma mutane wani abu na alkhairi, insha Allah yana da lada. Haka kazalika shi ma akasin haka. So kaga ban ga dalilin da mutum zai mutu don ya huta ba kuma ya jibi kaya da zai tafi lahira da shi. Walau kawai ma masu ƙaryata abun, masu kaza kaza, su ne ni nake tausaya ma. Wayansu kuma a'a, sun sani da gangan, amma ta yaya za a yi ni in yi kuɗi, wani ma ya yi kuɗi, bayan Allah ne ke azurta mutane? Tun muna cikin mu Allah ya riga kaddara mana kowa iya arzikin da zai samu, na cin abinci ne ko na sha ne ko na sutura ne ko whatsoever whatsoever dai. You know? To amma mu dai ba za mu daina gaya muku cewa maganan Pi ɗin nan wallahi gaskiya ne ba. Yanzu nan muke magana da wata take ce wai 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 wannan Pi ɗin wai irin shi ma haka da ake yi. Na ce la, ke da na ɗauka ma kin fara mining Pi ɗin tuntuni, sai na fuskanci ma bata ma fara. So ina baka shawara, it's not late. Ko da a ce kali za ka yi, gara a ce ka yi kalatan Ka zo a ce abincin ya ƙare. Yawa wanda ya yi kali ya samu abin da zai sa a bakin shi kuma ya ƙara da ruwa. So ina ba mu shawara, tun da ka ga wani mai mukami na minista, wani mai mukami irin na gwamna, wani mai mukami irin na shugaban ƙasa, wani mai mukami irin na kaza, yana wannan dangwala, duk bayan awa 24 zai dangwala, ko kuma yaran shi ko kuma wasu ba suna masa. To ya kamata kai kanka kai karatun ta natsu. Me yasa wane da ya taɓa yin gwamna, ko kuma a'a yana gwamna yanzu, wane da minista ne, ko kuma a'a har yanzu ma minista ne, amma kuma na gan shi ma yana mining ɗin Pi ɗin nan. Me yasa ba za ka yi tunani ba? Saboda wayannan mukamai ne na siyasa na ambato. In har wayannan masu mukamai na siyasa za su yi wannan dangwalak, kai a matsayinka na fakiri talaka, girman kai zai hana ka yi. Sorry, wallahi sorry. Gara ka daure ka yi. Mu muna gaya muku gaskiya ne. Shi yasa ɗazu a farko na ce inda a ce Bitcoin ya sami irin wannan faɗakarwar, to da mafi yawancin yara da muke gani suna almajiranci a titi, Allah, wanda suka yi mining Bitcoin ba za su bari ba. Wallahi ƙananan titunanmu na anguwa da muke gani sun lalace, wallahi wanda suka yi mining Bitcoin ba za su bari ba. To amma ba su da yawa. To amma yanzu muna alfahari wanda suka yi mining ɗin Pi suna da yawa. Kuma idan aka yi haƙuri aka jajirce, waɗansu abubuwan ba sai mun jira gwamnati ba. Tsohon yayi ne ma ƙananan abubuwa mu ce wai sai gwamnati, no. Waɗansu abubuwan individually za mu iya yi, a matsayinmu na community za mu iya yi. Mun taimaka ma ƙasarmu ne, mun taimaka ma al'ummarmu ne. Saboda haka mu dage, kar mu bari mu zo mu yi da na sani daga baya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.